Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ghana ta sanar da karɓar baƙi 'yan asalin ƙasashen yammacin Afirka daga Amurka, ciki har da 'yan Najeriya, waɗanda aka tasa ƙeyarsu a ƙarƙashin shirin shugaba Donald Trump na korar baƙin haure. To sai dai a zuwa yanzu babu wani wato babu wani ko wata sanarwa daga gwamnatin Najeriya akan wannan lamari, matakin da ya sa masana harkokin diflomasiyya irin su Riyauddin Maitama ke cewa bai dace ba.
Manufa harkokin wajen Najeriya, ginshiƙin da aka gina shi shine cewa a kare martaba da kima na al'ummar Najeriya a duniya duk inda suke. Sannan na biyu, a saya musu mutunci, a gina musu. To yayin da aka ce za a dawo da wani ɗan ƙasa Najeriya daga ƙasar waje saboda wata manufa ta wata ƙasa, to ya kamata a ce an ga gwamnati ta tashi tsaye haikan wurin ganin cewa a wannan abin turka-turkar da ta taso za ta sa a da 'yan ƙasa, an ga gwamnati ta nemi matakai, ta ɗauki matakai na hana kasancewar haka ya faru, in kuma zai faru, ya faru da mutunci da kima.
To me za ka ce a kan shirin da Najeriya ta yi bayan ta tsakiyar waɗannan 'yan ƙasar ta?
To wannan yana daɗa nuna kawai ba wani abu bane ma, duk ɗan Najeriya duk abin da aka yi ma ba wani abu ne zai iya faruwa ba.
Riyauddin Maitama kenan. Babbar kotun tarayya da ke Abuja a tarayyar Najeriya ƙarƙashin mai shari'a Emeka Nwite ta yanke wa guda daga cikin kwamandojin Ansaru da aka gurfanar a gaban kotun a jiya Alhamis hukuncin ɗaurin shekaru 15 bayan da ya amsa wasu daga cikin laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa. Mutumin mai suna Mahmud Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, na cikin waɗanda suka shirya manyan hare-haren ta'addanci, ciki har da na harin gidan yarin Kuje da ya baiwa ɗauraru sama da 600 damar tserewa. Masu fashin baki kan harkokin tsaro a Najeriya irin su Detective Awal Baladurumin Iya na ganin yanke hukuncin cikin gaggawa abin maraba ne, amma dai ya yi togaciya.
Gaggauta yanke masa hukuncin zai taimaka wajen ƙara wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa bayan sun kammala bincikensu, ya zama na cewa ana yanke musu hukunci, a daina ajiye su suna zaman jingina kiro. Wannan yana jawowa wasu dalilai su sa daga baya ma a samu a sake su ko a samu hanyar da za a kuɓutar da su. Amma kuma tabbas yi musu hukuncin ɗaurin shekara 15 ba abu ne wanda zai taimaka wa harkokin tsaro ba, ba abu ne kuma wanda zai sa wayanda suke shirin yi ko suke yi su ji tsoro su daina ba, saboda akwai laifuffukan da ba su kai ta'addanci girma ba, ana yankewa mutum har shekara 15, shekara 17, ballantana a ce abinda wato kotu ta tabbatar ta hanyar gurfanar da mutum da gamsassun shaidu da jami'an tsaro suka gabatar da kuma shi ma amsawa da i da kansa, amma a ce an ɗaura mutum shekara 15, gaskiya ya yi kaɗan. Kuma wannan ba zai taimaka wa tsaro ba, kuma wannan ba zai ƙara sa mutane su ji tsoro wajen yin wannan abubuwan da ya shafi ta'addanci ba.
Detective Awal Baladurmi ya kenan. Ƙungiyar direbobin tankan mai da gas a Najeriya, NUPENG, ta zargi mahukunta matatar man Dangote da karya yarjejeniyar fahimtar juna da suka cimma a shalkwatar hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasar a ranar Talatar da ta gabata. Don haka ta umarci mambobinta da su kasance cikin shirin ko ta kwana na tsunduma yajin aiki. Zuwa wannan lokaci na haɗa wannan rahoto, matatar ta Dangote bata mai da martani kan wancan zargi ba. A karon farko tun bayan da suka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad, manyan jami'an gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine na gudanar da wani babban taro a birnin Tawa da ke arewacin ƙasar domin tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da zaman lafiya da kuma ci gaba. Abdu Danneto mai fafutukar kare haƙƙin wato fararen hula ne a jamhuriyar ta Nijar, ya mana tsokaci a kai.
Lallai wanga abu murna ne, saboda ya tattara duk wani mai haɗi a ji abin da ya shahi tattalin ƙasa, ya shahi magadiyan nan gari, ya shahi sarakai, ya shahi duk wata hukuma mai tsawatawa, saboda a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lahiya, a samu tsaro cikin ƙasar nan. Sai mu ce alhamdulillahi, amma daɗe ba a yi ba, amma haka ɗin da aka yi ya yi kyau. San inda ake maganar tsaro, ake maganar lahiya, ba maganar kashin kuɗi. Kashin kuɗi ko an yi shi ai maganin wasu abubuwa ne. Kamar yadda na gai ne da farko, na ce wanga kashin kuɗin na kowa ya san yadda ake ciki, na kowa ya san siyasa hannu, shine mai mahimmanci, shine mai kyau, ya a ta sayan wannan makamai da muka ta gani iri-iri har aka samu wasu suna ta'asa da kuɗaɗen ƙasa. Amma haka ai abu ne na gari, abu ne na murna.
Zai ba da horo, zai sa duk wasu abubuwa da muke gani mu kauce masu, mu samu zaman lahiya, mu samu kwanciyar hankali.
Abdu Danneto kenan. To akalla sojojin jamhuriyar Nijar ɗin 27 ne suka kwanta dama a wasu jerin hare-hare da ƙungiyar mayaƙan ISIS ta kai kudu maso yammacin ƙasar a ranar Laraba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ma'aikatar kula da harkokin shari'ar Sudan ta Kudu ta fara tuhumar mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar da aikata laifin kashe-kashe da cin amanar ƙasa da kuma cin zarafin bil'adama, bayan da aka zarge shi da hannu a hare-haren ƙabilanci da aka kai wa sojojin ƙasar a watan Maris ɗin wannan shekarar. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin. To da fatan za a gafarce mu kafin zuwan wannan rahoton. Ƙungiyar Save the Children ta ce sama da kashi 3 cikin 4 na yaran Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita a halin yanzu ba sa zuwa makaranta, abinda ya sanya ƙasar zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ilimi ke fuskantar barazana a duniya. Rahoton wani sabon bincike da ƙungiyar mai zaman kanta ta Birtaniya ta fitar ya nuna cewa yara miliyan 13 daga cikin miliyan 17 da suka isa fara zuwa makaranta a Sudan ba sa karatu. To yanzu bar mu koma ga rahoton Sudan ta Kudu tare da Abdullahi Isa.
Ana tuhumar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Sudan ta Kudu Riek Machar da kisan kai, ta'addanci, cin amanar ƙasa da kuma laifin na cin zarafin bil'adama, kamar yadda yake rubuce a wata sanarwa da ma'aikatar shari'a ta Sudan ta Kudu ta fitar a jiya Alhamis. A cewar sanarwar, ana kyautata Riek Machar da laifin haɗa baki ne tare da wasu mutane bakwai a wani hari da suka kai wani sansanin soji. Wannan harin da aka kai ranar 3 ga watan Maris a arewa maso gabacin ƙasar ya yi sanadin mutuwar sojoji sama da 250 da kuma wani Manjo Janar na Sudan ta Kudu da wani matukin jirgin Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar ma'aikatar shari'a. A ƙarshen watan Maris an kama Riek Machar a gidansa, sannan aka tsare shi a gida. Kamin da aka yi masa a watan Maris ya ƙara haifar da fargabar sake komawa cikin yaƙin basasa, bayan da wannan ƙasa da ta yi ƙaurin suna ake ci gaba da samun mutane da ke tserewa zuwa wasu yankuna.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rahoton wata cibiyar raya demokuraɗiyya da taimakawa harkokin zaɓe a duniya ya bayyana cewa 'yancin gudanar da aikin jarida ya samu koma baya mafi muni cikin shekaru 5 da suka gabata, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba cikin shekaru 50 da suka gabata. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton cibiyar ya bayyana Afghanistan da Burkina Faso da kuma Myanmar a matsayin waɗanda ke sahun gaba a ƙasashen da aka samu koma bayan 'yancin gudanar da aikin jaridar a faɗin duniya. Matsalar da rahoton ke cewa na da nasaba da yadda gwamnatoci da 'yan siyasa ke yawan zargin 'yan jarida da ɓata musu suna da kuma yaɗa labaran ƙarya a kansu. Rahoton ya kuma ce sama da kashi 54 na ƙasashe a faɗin duniya na tauye 'yancin gudanar da aiki da 'yan jarida ke da shi, duk da kasancewarsa guda daga cikin manyan alamomi biyar na wanzuwar demokuraɗiyya a kowace ƙasa. 'Yancin gudanar da aikin jaridar ya samu koma baya ne a ƙasashe 43 a faɗin dukkan nahiyoyi, ciki har da 15 daga Afirka da kuma wasu 15 a Turai. An tattara bayanan ne a tsakanin shekarar 2019 zuwa 2024. Cibiyar ta haƙiƙance cewa irin rahotannin da ta tattara a lokutan zaɓe a ƙarshen shekarar 2024 da kuma watannin farko na 2025 abin damuwa ne matuƙa, kasancewar matakan da Amurka ta ɗauka a fannin ka iya shafar duniya baki ɗaya, kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ga demokradiyya ba.
Masu bincike a Amurka sun fitar da hoto da kuma bidiyon mutumin da ake zargi da kisan fitaccen ɗan gwagwarmaya kuma na hannun daman shugaba Donald Trump, wato Charlie Kirk, da aka bindige lokacin da yake tsaka da jawabi a ranar Larabar da ta gabata. Karfe 8:10. Lokaci ne na labarin wasanni kai tsaye, kuma ga Azima Bashir Aminu ta sake dawowa. Barka da wannan lokaci.
Kamis, hukumar ƙwallon kafar Ingila ta fara tuhumar Chelsea da kare ka'idoji har 74, ciki har da na biyan dillalan 'yan wasa kuɗi a tsakanin shekarar.
2009 zuwa 2022. Daga farko FA ta fara bibiyar cinikayyar 'yan wasan da Chelsea ta yi a kakar wasa ta 2010 zuwa 2011 da kuma 2015 zuwa 2016. Cikin wannan cinikayya ko har ta Eden Hazard da Samuel Eto'o da kuma William, 'yan wasan da ƙungiyar ta saya a waɗannan shekaru. Sai dai FA bata samu wani lamari mai alaƙa da aikata ba daidai ba kan cinikin waɗannan 'yan wasa uku, gabanin gano cewa ƙungiyar fana amfani da wani wayo ne ta hanyar amfani da salon zuba maƙudan kuɗi ga dillalan 'yan wasan don samun biyan buƙata, wanda ya ci karo da dokokin FA. To a tajirin Rasha Roman Abramovich shi ke jan ragamar ƙungiyar ta Chelsea tun daga shekarar 2003 kenan har zuwa 2022. Kaga kenan a lokacin sa ne wannan badakala ta faru. Gabanin karɓar ragaman ƙungiyar da fataccen mai zuba jari na Amurka Todd Boehly ya yi bayan ƙwace ta daga wato da mahukuntan Birtaniya suka yi sakamakon yaƙin Rasha da Ukraine. Yanzu haka dai Chelsea na da daga yanzu zuwa 19 ga watan nan don bayar da bahasi kan wannan tuhuma da nufin fara gudanar da bincike a kanta. Idan har wannan tuhuma ta tabbata kan Chelsea, ƙungiyar ka iya fuskantar tara tare da rage maki baya ga haramcin sayan 'yan wasa na wani wa'adi. Sai dai idan har ta bayar da damar gudanar da bincike salin alin, to fa za ta iya fuskantar sassauci. To daga ƙarshe dai ta tabbata, domin kuwa Andre Onana na Manchester United ya kammala komawa Turkiyya da takan leda a matsayin arocin a ƙungiyar Trabzonspor, wadda inda zai shafi wannan kaka da aka shiga. To an gaggauta kulla kammala shi wannan ciniki ne a jiya gabanin kulle kasuwar musanyar 'yan wasa ta Turkiyya a yau Juma'a. Baya da aka ga yadda United ta ƙi amfani da Onana a wasanni ukun farkon na wannan kaka. Wani saƙo da wato Manchester United ta wallafa a shafinta game da tafiyar ta Onana ta ce tana yi masa fatan alkhairi a duk inda zai samu kansa. To haskawa ɗaya aka ga Onana ya yi cikin wannan kaka ƙarƙashin tawagar ta Ruben Amorim shine ficewar su daga gasar cin kofin ƙalubale ko kuma Carabao a hannun Grimsby, ƙungiyar da ke doka gasa mai daraja ta huɗu. To a watan Yulin 2023 ne Manchester United ta sayo Andre Onana daga Inter Milan kan farashin fam miliyan 47 ƙarƙashin tsohon mai horarwa Erik ten Hag da nufin mai gurbin David De Gea da shi, wanda a baya shi ke matsayin mai tsaron raga lamba ɗaya da United ɗin ke amfani da.
Na ga lokacin da ke kai bayanin cewa an cire su a wasan
Carabao.
To na ga alamun bakin kina motsi, amma dai na yi shiru. Nura Ado Suleiman zai zo
zai yi sharhi an jima. To Onana ya haska a wasanni 102 kuma yana cikin tawagar da ta lashe kofin FA a 2024. Sai dai United ta game da matsala bayan manyan kurakuran da wannan mai tsaron raga ɗan kamar ke tafkawa. Lamarin da ya sanya ta sayo Senne Lammens ɗan Belgium mai shekaru 23 daga Royal Antwerp kan farashin euro miliyan 21.
To Azima, barka da ƙoƙari.